Jama'a mu je duba. Annabin Allah, masoyin Allah, zababban sayar gaje, kuma khairul khalqi ne, wannan matsayi ne na sawan zance. Azimul qadri annabi ne, dukkan wata martaba ya je, ai maratibu duka sansa suke, billahi al'arshi ba ba ba.
Kana yin hoto?
Aula min anfusil kulli, har abada ba ba shi tsara ba. In ka bi shi ka ce ina bin Allah, to ba ka canza komai ba. Baiwar Allah ga bayi ni ba zan yi faɗi da ƙarfi ba. Ya take dukan wani Allah shi ne sababin yiwuwar giba.
Dukan girma na annabi ne, ba su tare isa da kowa ba. Imani da Allah sai ka yarda da shi cikin komai. Bai'ar Allah tana hannunsa gaba ɗaya, baka jin komai. Shugaban duka halitta ne tare kowa cikin komai. Haɗe farko da ƙarshe ya fi gaba ɗaya ba tsirari ba.
Wani girman in ilahu ya bashi yana rikitar da kowa ma, da garinsa da rayuwarsa yake rantsewa dausayin girma, ko yayi rantsuwar a gare shi ta jallon zati ba dama, yana kunyar kiran sunansa mujarrad jalla mun tuba.
Yana kirayi sunan annabi zalla, ‘yan uwa kunji. A dai ce ya Rasulullah da irin haka ya faɗa miji. Daga murya amma saman sunansa akwai matsala idan aji. Ƙur'ani ya yi tafsirin wannan bai ɓoye komai ba.
Idan ya kira mutum Allah ke amsawa cikin sauri, idan aka mar salati shi ke ninkawa a kan tsari. Allah ya karrama shi da yi Isra'i sayyidul khairi, shi shi ɗaya tak ya je mi'raji ba su jira da kowa ba.
Eh, shi ne aka tsaga kirjinsa har sau huɗu shugaban kowa. Ya tsaga wata ya sauke shi kas matsayin da ya shallake baiwa. Baya sabo bare kuskure, murfin kudura gwanin tsaiwa. An gafarta ma bayansa da gabansa ubangidan tuba.
An ba shi jawami'ul kalimi da mafatihu jauhari fardi, shi ke da kaza'inul ardi maulana murshidi nadi. In ka ji mamallakin nasara to shi ne ka'idul hadi, kai shi Allah ya girmama karnin da ya zo ba fa kowa ba.
Limamin annabawa ne a kuɗin girma gaban girma. Ya ja mana kai zuwa Allah a saman sama shi ake nema. Mai kallon baya tamkar gaban sa mumiddul ƙauna sama. In ka gan shi cikin mafarki shi ne bai taɓa daina haske ba. Girma na annabi ne ba su tare isa da kowa ba.
Masanin dukkan abin da ya ɓoye idan ya so ya zan fili, gwani mai khatimin annabta sha daraja a can koli. Matsayinsa na fil azal ma ya sa kaunu shiga cikin hali, balle a matsa cikin abadiya banga jikin da zai sha ba.
Shahidan wa mubashiran wa nadiran annabi garkuwar kowa. Haka shine da'iya lillahi a nan kudura take jewa. Surajan ne muniran nurin lahi madogarar baiwa. An ba shi shafa'atul uzuma turka shi abin nufin tuba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya baiwa aljanna ta bayo a nan gurin sarki, ko da kuwa kai ka zan iblis sai ka shiga babatun aiki. Kai ya kulle a nan ƙirji ya razana malikul mulki.
Wani aikin sai shafi'ul wara ba a bashi sa'a a komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Farkon tashi a ranar kiyama bariki ne maulana. Laluwar dukkan wani Allah ai sai Mahamudu gatana. Shi ne farkon shiga aljanna ya sanya sufa cikin suna. Wa awwal shafi'in wa mushaffa'i ban ƙara komai ba.
Damansa akwai wasila kalli fadila ya haɗe girma. Kujerar nan guda ɗaya ce ta mukamul isi an sama. Ga tutar godiyar Allah ta luwawul hamdi ba dama. Shi ne mai kafara a kiyama sha kundin farin duba.
Wani kwarjinin Allah kai zarce kai mai canza shiri da nufi kai ga sarki gaban sarki. Mai mai da wuta ta zama aljanna cikin sauƙi a sha tafki. Mai tsara hama ta shara azaba annabi ne gwanin rabba.
Manzan Allah da ku muka san da akwai Allah yana gata. Manzan Allah da ku muka zan bayin Allah muke bauta. Manzan Allah ku yarda mu so ku kaga shi ne bukatata. In kai wannan muradi ya cika ko ba a canza komai ba.
Girma na annabi ne ba su tare isa da kowa.
Low battery, please charge.
Mai gidan bayi na bi kai irin biyayyar Allah sidi da kai nake koyi. Na bi ka wuya gaba ɗaya yadda kake so ka riga ka yi. Yi ma shirka da kai abadan ba zai zama tsantsani na ba. Yi ma shirka ko har